Kuma mu tsaya musamman biyayya wa iyaye da yafiya tsakanin mu riƙe wayannan abubuwa guda biyu. Akwai kisa na ƙarshe da zan rufe da shi. Duk wanda jatumansa tana da rai ko mahaifinsa, kare yadda mai shi ma iyayensa su bar duniya ba su ce masa wane Allah ma albarka ba, ba su ce ma wane na yafe maka ba. In kuma sun bar duniya, ka dinga nema musu gafara, ka dinga musu alkhairi, ka dinga musu waƙafi kamar wannan masallaci. Ba sai kar ka ɗauka sai kaya irin na agga, a'a, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Gina na sahu biyu a angon kuma na ba lalle ba ne wannan ya fi shi. Dinari da dirhami 1000 suna rige-rige cikin aljanna. Kila kai abin da Allah ya baka naira 100,000 ne, to sai ka cire 10,000 mukaddara ka sai taburma a masallaci. Wanda yake da biliyan 2, ni da na cire 10,000 a 100,000, da wanda ya cire biliyan 1, da wanda ya cire miliyan 100 a biliyan 1, nawa ya fi yawa in kai lissafi? 10,000 na zai fi nashi. Dun da ni ma kuɗi na zai kai wannan ko zai fi wannan, zaka gane ya fi wannan. Shi yasa annabi yake cewa so da yawa ɗan ƙaramin kuɗi yana tsere-tsere da babban kuɗi, saboda ana duba a kaɗan da kake da shi ka iya tsakura kayi. Abun da nake gaya mana kan iyaye, sahabbai fa har suna ganin ba abun da za ka yi a duniya wanda za ka nemi gafaran Allah ka samu gafaran kamar in kana da iyaye ka je su nema maka gafara. Imamul Baihaqi ya ruwaito da hadisi, wata mata a Domatul Jandal an taba mata aure da wani saurayi, tana son shi yana son ta. Kun san mata, damuwan mace mijinta, yanda Ibn Kasir ya faɗa, saboda Allah ya ce ya halicci dan adam daga kasa, ya halicci mace daga hakarkare. Ɗana ɗan adam namiji ƙoƙarin mu mallaki duniya. In kai kuɗi ba abun da kake so sai ka zama shugaba. Wannan abun da aka halicce mu ne yana jan mu. Shi yasa aka haramta mana cin su alade da nama da wasu abubuwan da ke na haram, saboda abun da kake ci zaka ɗo ɗabi'arsa. In kana yawan cin alade, cin alade, zaka zo ka zama baka da kishi, zaka iya ba aro matanka wa abokin gama, ba wani abu ba ne. Zaka haka zaka zo ka zamanto. In kana dinga cin zaki, zaka zamanto mai tsokana, ko a saho ne ta baka zaka taka shi ka ce kaka ne. Sai aka haramta mana irin wannan. Shi yasa wani malamin mu da ya rubutu ya ce ka duba bambancin abun nan Larabawa da 'yan Afirka. 'Yan Afirka majority suna cin shanu, mu kuma muna cin rakumi. Balarabe kana duk iskancin ka yana kallon ka, amma in ya tashi fa to zai iya gama da kai, kuma zai iya riƙe ka a zuciya har shekara 10. Yace saboda suna cin rakumi. Dan Afirka kuma da ka taba shi zai, amma in abu ya zai ruga da gudu, duk matsoraci ne. Yace saboda suna cin shanu. To a nan ina ƙoƙarin faɗa cewa mata ƙoƙarin su su mallaki maza, saboda daga hakarkarin mu aka halicce su. Wannan mata da aka musu aure da mijin nan, mijin ma din tsaban fushi da ita sai ta barta. Ta zauna ta yi tunani, sai ta je ta samu wata tsohuwa: me zan yi miji ne ya dawo kuma duk abin da zan faɗa yi? Sai ta ce da sauƙi, za ki iya? Sai ta ce wallahi zan iya in dai zan mallaki mijina. Kuma na rantse maka da Allah, har matanmu da suke cikin Islamiyya 95% sai illa man rahim Allah, in dai za su mallake ka, wata za ta ce in an so ta tuba. Don haka ma matan nan ta yi. Kawai sai a ce to je ki samo mana karnuka guda biyu bakake. Kun san annabi ya ce a bakin kare shaidan ne. Shi yasa annabi ya ce da jaki da bakin kare da mace in suka wuce a gaban mutum sallah babu. Matan nan ta je ta nemo bakaken kare, sai ta ce to zaki hau ɗaya, shine doki, ni zan hau ɗaya. Suna hawa sai ga su a Babil a Iraki, suna Domatul Jandal a ƙasar Saudiya. Ta ce wallahi tallahi kankace ko sai ga su a Babil. Muka je muka tawar da wasu dattabai suna zaune, ga wasu mutane an rataye kansu ta sama, kansu ta ƙasa. Suna tambaya me ya zo da ku? Amma fa inna ma nahnu fitna fala takfur. Mu fa wallahi fitina ne, kar ku kafirce da Allah, kada ku yadda. Ta koma ta ce faga abin da suka faɗa, za ki yi ko mu koma? Ta ce a ina son mijina. Me ya kawo ki? Ta ce kaji kaji. Suka ce zai yiwu, amma fa za ki kafirce. Ta sake tunan, ta sake zuwa, aka ce to ga murhu can, ki je ki leka duk abin da kika gani, ki raba kafan ki masa fisari. To abubuwa ne na daraja, su Qur'ani, su menene wane ne, duka su ne a ciki. Da ta je ta ce kai, sai ta koma ta ce na yi. Suka ce me kika gani? Ta ce ba abin da. Suka ce ƙarya baki ba, wallahi in kin yi akwai abin da za ki gani.
Da ta je na uku kawai sai ta baza fisari. Tana yin wannan fisari sai ta ga wani abu ya fito kamar tsuntsu a doki, kamar an ɗaure shi a ƙarfe ya yi sama. Tana zuwa, kin yi na yi, me kika gani? Wani abu ya fita a cikin al'aura na ya yi sama ɗaure kama akan doki. Ce imaninki ne ya tafi, buƙata ya biya, ki je yanzu ma mijinki zai dawo. Suka sake dawowa, suna dawowa matan ta ce, kina so in tabbatar miki abun da kika yi din yayi? Ta ce eh mama. Ga alkama a kwano ɗeba. Ta ɗeba, ce ki shuka. Ta shuka, ana rani, ki zuba masa ruwa, ki ce alkaman nan tsira, alkama ta tsira. Ki ce ta haifu, alkama ta haifu. Ki ce ta nuna, ta nuna. To ki cire mana ki ko gurasa da shi. Ta ce billahi azim haka mijinki zai zama miki. Kin ga dai ɗin taurin mijinki bai kai taurin kasan nan ba ko? To wallahi ƙaryansa. Ta dawo gida, miji ya zo, ta ba da umarni an mata rawa. Habba, sai ta yi haka, ta ce ga samu ga rashi, imani babu. Sai ta kama hanya ta tafi gida, ta tafi Madina daga Domatin Jandal. Tana zuwa Madina sai ta ga mutane tare kofan gidan manzon Allah. Sai ta shiga wajen Aisha, ta ce ni daga dan wata Jandal nake, kin ji tarihi na, kin ji tarihi na, kin ji tarihi na, na zo ne ko akwai sauƙi? Sai Aisha ta ce Allah sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwana 3 ya bar duniya. Matan nan da ta rusa kuka, ta rusa kuka. Aisha ta ce har na tausaya mata, na ce me matsalanki? Ta sake faɗa, ta ce wallahi tallahi ban da sani a kai. Abdullahi bin Umar sai ce ina da sani a kai. Babarki tana da rai? Sai ta ce babu. Mahaifinki na da rai? Sai ta ce babu. Sai ce ƙofa ya rufu. Na kawo mana wannan ne kusan muhimmancin iyayenmu. Wato abunda Abdullahi bin Umar yake faɗa, da babarka tana da rai kana musu biyayya, kana neman gafara, wallahi Allah zai gafarta maka. A Kur'ani banda sunan annabi babu wanda aka haɗa shi da biyayyan Allah banda iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Kuma kun san a kalmar nahau da aka ce ihsana sai aka original word ihsana, ba ce ka kyautata musu ba, iya makuran kyautatawa, iya makuran kyautatawa, ba lama-lama ba, iya makuran kyautatawa. Sa'annan da Allah ya ce wala takul lahuma uffin, abinda malaman suka fassara uffirin shi shine atadajjar. Me ma'ana atadajjar? Shine kira Sahabo, wallahi atadajjar ne. Ta kira ka Sahabo, kaɗan fuskan ka ya ɗauru ya nuna, wannan shine tadajjur, ba kalma bane fa, amma shi wallahi an kama ka da shi. Wala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa kullahuma qawlan karima. Baka ga Jureji yana cikin sallah ba, maman shi ta zo kiransa, a fiqhun da yayi fa fiqhul aula ne kawai, ba haramun yayi ba, amma sai da addu'an babarsa ta kama shi. Yana ummi ga jatuma ta tana kira na, gashi ina sallah a gaban ubangiji na, yanzu na amsawa mama, ina saba in bar maganar Allah. Kuskuren da yayi, nafila kake yi, uwa ai farilla ne, ba yanzu muka karanta hadisi ba? Wallahi akan wannan da ta yi fushi ta ce ni za ka nuna mini kai mai bauta ne har ina kiranka baka amsawa, Allah ya wulaƙanta ka a gaban karuwai. Wallahi bai mutu ba sai da mace ta je ta yi cikin shege, aka zo aka ce shi ne ya sha karen duka. A wancan lokacin da yake mutumin kirki ne ya roki Allah jariri ya yi magana, amma yanzu in mamanka ce maka wannan ka sha karen duka, wani jariri zai yi magana? Wallahi sai dai ma dariya. Yan uwa, kar in tsawaita mana. Aqulu qawli ma aqulu ma tasma'una, astaghfirullah li wa lakum. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadun da muke cikin Ramadana. Allah ya gafarta mana. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suke kyautatawa. Ubangiji ta'ala ya sanya mu daga cikin mutanen da suke kusantan Allah da ayyuka na farilla kuma da na filfile. Bayin Allah waɗanda suke iya ƙoƙari a cikin Ramadan, Allah ya kara musu ƙoƙari. Waɗanda suke cikin sita Shawwal, Allah madaukakin sarki ya karɓa kuma su sa kasanmu a cikin addu'a, su sa ƴan uwanmu a cikin addu'a. Allah ya zaunar da kasanmu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.